Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma shehi a ɗariƙar Tijjaniya ya yi karatu da ilimi game da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duba da irin yadda a wannan lokaci aka samu Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma irin su Sa'idu Mai Kwano da suke goya masa baya sun fito suna wani maganganu da bai dace ba game da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malam ya shirya wannan karatu wanda ya yi maganganu sosai game da martaba da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأجواسي قلوب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق خاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية.
آمين.
بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau Allah ya yi bara mun yi tsallake, Allah bai ba mu ikon zaman da muke yi ba. Allah ya jabbara mana ƙasar abinda muka rasa a wancan lokacin, Allah ya cika mana.
Amin.
Gashi da bana da bariya sai zama kamar shekaran jiya, haka abubuwan yake. Wa tilkal ayyam nudawulaha bainan nas. Abinda muka rabauta da shi shine muna da sauran imaninmu, kuma muna roƙon Ubangiji ya bar mu da imani kuma ya azurta mu da son manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Za mu tattauna akan soyayyar sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Me ya kamata? Ya yi walladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ya yi walladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ya yi walladina amanu, ya kwaɗaukan imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi alwasilata, ku nemi tsani tsakaninku da Allah. Tsani tsakaninku da Allah shine babu wanda ya isa ya je wajen Allah in ba ta hanyar Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu bai isa ya je wajen Rabbul Izzati ba, manzala shine a tsakani. Mika'ilu bai isa ya je wajen Rabbul Izzati ba, manzala shine a tsakani. Azra'ilu, Israfilu, duka ba wanda yake da gurbi a wajen Rabbul Izzati illa Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ashe ya yi walladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ka nemi tsani, tsani na Allah. Mazalla shine wasida tsakanin Rabbul Izzati da halitta gabaki ɗaya kaf. Manzo Allah, babu wani Wasiɗa wanda Allah shi yake gani, wanda Allah shi ya ba komai, wanda Allah da shi yake mu'amala, babu in ba Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana manzo Allah shine kofan Allah. Manzo Allah shine kofan Allah. To tunda manzo Allah shine kofan Allah kuwa, ana shiga gida ba ƙofa?
A'a.
Baya yiwa. Babu ha Rasulullahi. Manzo Allah shine kofan Allah. A kowane duk karatun duniya, in mutum ya sani, in ma bai sani ba, to Annabi Muhammad shine ƙofa. Shi ko ƙofa sai ya so ka shiga, in bai so ba, ba za ka shiga ba. Shi yasa addu'a ba ta yiwuwa Allah ya karɓa addu'ar kowace irin addu'a ce sai guda ɗaya, wanda manzala ne zai mata ramana kuma a kujeranta. Duk wani addu'a baya karbuwa sai dai du'a'in mazlum, wanda aka zalunta. Shine fa inna tuhmalu alal gamami, ana ɗaukanta akan girgije ne. Ubangiji yana cewa wa izzati wa jalali, na yi rantsuwa da buwayata da jalalata, la'ansuran naka walau ba da hini, ni ko zan taimaki wanda aka zalunta ko da ba yanzu ba, amma sai na yi. To amma banda wannan babu wata addu'a wanda za ta wuce ba ta kofan Sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mun gane haka, abinda za mu ɗauka sai mu ɗauka ashe kenan komi daga Annabi yake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komi daga Annabi yake zuwa.
Sallallahu alaihi
Domin shi ne annabin annabawa. Ba san wani annabi ba, babu wani annabi mai suna annabi in Annabi Muhammad yana nan. Ma'anansa, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahu latu'minanna bihi wa latansurannahu qala aqarrartum akhadhtum ala zalikum isri qala aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun.
Wayya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana tallan annabi, yana cewa wai za ka zalla misaqan nabiyina, ya rasulullahi in tuna maka wai za ka zalla misaqan nabiyina. Wannan mubasada ne na Ubangiji da manzon Allah. Allah yana magana da manzon Allah irin alam tara kaifa, alam tara kaifa fa'ala rabbuka, baka ga yanda nayi wa, baka ga yadda nayi wa, baka ga yanda irin haka. Mubasada ne tsakanin alhaqu wal khalqu, tsakanin rabbu da halitta. To halittar nan kuwa wanda yake jin magana shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Wai za ka zallahu misaqan nabina, ya rasulullahi ba zan gaya maka ba lokacin da na riƙe alƙawari da annabawa, annabawa gabaki ɗaya. Wai za ka zallahu misaqan nabina lamma ataitukum min kitabin, ku annabawa da zan ba ku littafi, lamma ataitukum min kitabin wa hikimatin, in ba ku littafi, in ba ku annabta shine hikima. Bayan na ba ku, na kira ku da suna mai anguwa, ko na kira ku da mai suna sarki, ko na kira ku da suna wani kala daban. Idan da zan zo da annabi na bayan ku, za ku bi shi ku taimake shi, za ku bi shi, za ku sauka akan kujeran kai sarki ne, kai waziri ne, kai hakimi ne, kai dagaci ne, kai bafajin sarki ne, kai kaza ne, duk za ku haɗu ku sauka akan kujeran da na baku ku taimaki wannan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai za ka zala bisa ga nabina lamma ce tukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun, sai annabi na ya zo muku musaddiqul lima ma'ahu, za ku gaskata shi ku ce nashi ne gaskiya ba nakun ba, duk naku an shafe, Nasan nashi ne gaskiya, musaddiqul lima ma'ahu la tu'minanna bihi, za ku ba da gaskiya da shi, wala tansurannahu, za ku taimake shi, za ku taimake shi. Qalu aqararna, sai dukkan duniya, annabawan duniya sai suka ce mun yi firici, mun yarda za mu taimake shi, za mu bi shi, shi za mu sa a gaba, mu bi abin da ya ce. Ƙalu a ƙararna, ƙala fashhadu. To sai Allah ya kira mala'iku, ku shaida, fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina, ni ina tare da ku a cikin shaidan za su bi annabi na. Wani annabin? Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wa man tawalla ba'da zalika, amma wanda na bashi dama a cikin ku annabawan, su Annabi Ibrahim ne, Annabi Musa ne, Annabi Shu'aibu ne, Annabi Zakariya ne, Annabi Iliyasu ne, Annabi Yunusa ne, Annabi Zulkifilu ne, annabi dukkansu. Wa man tawalla ba'da zalika, idan ɗaya daga cikin ku ya janye, ya ce bai san an yi ba, ko ya ce bai yadda ba, kalman da Allah ya kira shi, fa ulaika humul fasiquna. Annabawan fa sun zama fasikai. Kalman da Allah ya kira annabawa kenan akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Waye shugaba? Ina fatan an gane. Waye shugaba? Annabi Muhammadu. Wai za ka zallahu misaqan nabiyina wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah da ya tashi gabatarwa, wai za ka zallahu misaqan nabiyina, lokacin da Allah ya riki ya kira annabawa, ya karɓa alƙawari akan annabawa, misaqan nabiyina wa minka, sai Allah ya fara da kan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe, amma huwa awwalun, a maganar Allah shine na farko. Wa minka Allah ya ce, tukuna za ka ce wa min Nuhi, daga kai sai Annabi Nuhi, wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Sai aka gabatar Annabi Isa shine tsakaninsa da manzo Allah shekara 571 ne aka haifi Annabi Muhammad, shekara 571, amma ga abin da Allah ya yi. To ashe waƙi'ar da ake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin dai Allah ya gabatar da Annabi Muhammad a gabatar da shi.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah huwa awwalun huwa akhirun, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Awwalul anbiya'i khalqan, shine farko a halitta, wa akhiruhum ba'san, shine kuma na ƙarshe lokacin turowa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan mutum yana da hankali, ai Ubangiji ya ce alam na sharaha laka sadaraka, alam ya Rasulullahi, ba ni ne, in ji Allah, alam na sharaha, ba mu ne muka buɗe maka ƙirjinka ba. Wannan nunul mulki ake kira, nunul mulki. Alam na shara, ba mu ne, kamar masu sarauta a Hausa za a ce ai mu muka muku kaza, shi kadai ne sarkin, amma jam'i zai dinga faɗa, ko ba ka ba ne? Eh, mu muka muku kaza, ba dan mu ba, wannan ƙasanmu ne, eh, ƙasanmu ne, haka dai dinga kiran, ba ƙasa na ba. A'a, nunul mulki ake nuna. Alam na sharaha laka sadaraka ya Rasulullahi, ba ni ne, ba mu ne muka buɗe maka kirjinka ba, muka yassare maka, wa rafa'na laka zikraka, ko muka hada sunanka da sunanmu. Ba a kira ashhadu an la ilaha illallah ba sai an ce wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammadu Sallallahu.
Me yasa Allah ya haka? Ai Allah ya yi haka ne saboda ya nuna wa al'umma darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wata halitta da ta yi kusa da Annabi Muhammad, babu ita, babu.
Shi yasa har Allah ya bambanta, ya ce inna ma yuridu Allahu an yuziba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ba ma 'ya'yan gidan manzan Allah, Allah yana ce musu, ya yi musu alƙawari, inna ma yuridu Allahu an yuziba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirukum tadhira. Ba na son ku dawo wajena da laifi, sharifai jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina nufin tsarkake ku ne daga duniya, kar wani zo wajena da laifi, babu laifi tsakanina da ku. Sannan aka ce ma matan manzan Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i idza taqaytunna. Ya matan manzan Allah, ba kaman sauran mata kuke ba, ba kaman sauran mata kuke ba. Matukan kun ji tsoron Allah, kun zauna a gidajenku, kun zauna tare da manzan Allah, to ba ku zamo daidai da wata mata daga cikin matan annabawa gabaki ɗaya, ba kamar su kuke ba. Saboda matan manzan Allah aka ba su wannan daraja. Saboda me? Saboda a nuna maka annabi ba kaman kowa yake ba, ba kaman kowa yake ba. Domin sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kashe wani aljani wanda ya zo yana cikin Asarimul Battari. Asarimul Battari yana cikin littafin wanda sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi laifi, ta kashe jinnu. Aljanin yana tana wanka ne, ya zo tsaya yana jiranta, ta ji motsinsa, ta ce, ka zo kusa da matar manzan Allah haka? Sai ta ce, sai ce mata shi ya zo ne ya yi gadinta ta fito. Ya ce, za ka yi gadi na ban sani ba. Ta kashe shi. Kashe shi da ta yi, sai aka ce mata ai laifin da ta yi tun da mumini ne, sai da ta yanta bayi 60 maimakon bawa ɗaya, kuma jinnin sai da ta yanta bayi 60. Kaga ashe ba irin sauran kowa ba ne kenan. Sannan waƙiyar da ta faru, akwai Dalhatu bin Ubaidillah al-Ansari shi ma, amma ba wanda yake ahada mubashiri na bil jannati ba. Wata rana a gidan Sayyidatuna Fatima Aisha radiyallahu ta'ala na, lokacin ba da ayar saki ba, hijabi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga Sayyidatuna Aisha a zuciyarsa, sai ya ce in manzo Allah ya riga shi komawa ga Allah to zai aure ta. Wannan tunanin yayi, wannan tunanin, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wannan aya ta sauko, sai da wannan tunanin, sai da yayi aikin haji so 60 dan Allah ya gafarta masa wannan tunanin da yayi akan haka. Sai da yayi aikin haji so 60 dan Allah ya yafe masa. Astagfirullah, sai da ya yanta kuyangi 60 ya yi aikin haji so 20 dan Allah ya gafarta masa wannan tunanin bai furta ba. Me ake son a nuna wa mutane? Girma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ashe abinda mutane ya kamata an gane yaya irin girman annabin da faɗin annabi yake a wajen Allah, ba ya isa ba, ba wanda ya isa. Domin Ubangiji ya ce a cikin Alƙur'ani, in kuntum tuhibbuna Allah, idan in kuntum tuhibbuna Allah, idan kuna son Allah, fattabi'uni. Wannan kuma zamir na manzo Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, idan kuna son Allah to ni za ku bi, Annabi Muhammad kenan. Yuhibbukum Allah, idan kuka bi ni sai Allah ya so. Ashe son Allah yana jikin son Annabi Muhammadu. Idan ka so Annabi Muhammadu to shikenan zaka samu soyayyar Allah. Idan baka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka samu soyayyar Allah ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan abin da Allah madaukakin sarki yake nunawa a matsayin sayyidina wa Maulana Rasulullah a cikin kullu bisaqati, kowane irin bisaq, kowane irin shimfiɗa, idan kana son ka gane kana son manzo Allah, so sai ka bi ka'idan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La yu'minu ahadukum hatta akuna
Ahabba
hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa malihi wa wan nas ajma'ina.
ahabba والناس أجمعين.
Wannan riwayan farko kenan. Wannan sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bin Khattab shine manzo Allah ya riƙe hannunsa. Manzo Allah ya riƙe hannunsa suna tafiya, sai yana cewa ya Rasulullah, wallahi anta ahabbu ilayya. Ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da dukiyana da ɗana da babana da mutanen duniya baki ɗaya. Sai manzo Allah ya kalle shi, kallon da ya mar kaman a ce an masa idraki, an riskar da shi ya gane ai baka kai ba, imaninka bai cika ba ya Umara. Sai ce ya Rasulallah, anta ahabbu ilayya min waladi wa walidi wa mali wa nafsi alladhi bayna jambayya wan nas ajma'in.
Sallallahu
Da raina sai an gabatar da rayuwansa akan komi, wannan su ajma'in, da mutanen duniya baki ɗaya. Sai manzo Allah ya ce al'ana, yanzu ka isa ka zo kujera. Idan za a zaɓi wani ba annabi ba, to soyayya ba ta kai ba, kuma imani babu. In za a zaɓi wani, soyayya ba ta kai ba. In dai annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabiyu manzala aula bil mu'minina a wajen mumini, to annabi yake zaɓa a kan ransa, annabi yake zaɓa a kan ransa. Saboda haka ba ka zaɓi wani abu na banza ka bar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine abin zaɓa. Abinda ya sake nunawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji ne yake faɗa cikin Alkur'ani, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan tahshawna kasadaha wa masakinan tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Idan kun zaɓa duniya, abu bakwai, abu takwas ne duniya. Zuyina linnasu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal hayl al musawwamati wal an'ami wal hars, zalika mata'u hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. In ka girga abu takwas ne duniya gaba ɗaya, abu guda takwas ne. To inda zaka zaɓi abu guda takwas ɗin nan ka bar Annabi Muhammadu to Allah ya ce to ka gama, ka bari za mu haɗu a mahaɗa.
Sallallahu alaihi
Fatarabbasu hatta ya ce Allah, hatta ya ce Allah da amri, ku je ku jinkirta zuwa lokacin da za mu gamu. To kenan abin da kullum muke faɗa, ina sake faɗa, abin da kullum muke faɗa, mun damu da manzon Allah saɓanin yadda ‘yan uwanmu wahabiyawa suka damu da annabi. Mun damu da manzon Allah fiye da yadda suke, fiye da yadda suke, domin suna gabatar da soyayyar malamansu akan annabi Muhammadu, wanda duniya ta nuna, duniya ta nuna an gani. Wannan shine haɗarin da yake faruwa a cikin mutane a yau. Haɗari ne ya zama mutum ya zaɓi duniya ya bar annabi Muhammadu. Haɗari ne, faɗuwa ne warwas. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama, ku duba ku gani, Allah madaukakin sarki ya ce idan aka tafi Ɗakin Ka'aba in aka je aikin haji, to a zuwa aikin haji waƙiya da take faruwa, tsayuwan Arfa. Tsayuwan Arfa, me ake yi a tsayuwan Arfa? Ana yin azahar da la'asar a Arfa ne. Lokacin da sallah ta yi, magariba ta yi, a lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi magariba mana. Sai Allah ya ce kuma ni kuma haka nace. Ya ce sai an koma a tafi Muzdalifa. Manzala shi ke canza komi, domin huwa shari'u, shi ne mai shari'a gabaki ɗayan shari'a ta Allah ta hannun Annabi Muhammad take zuwa. Ba wata shari'a da ta zo bayan Annabi Muhammad, daga hannun Annabi Muhammad. Manzala sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce kar a yi sallan magariba a nan, kowa ya tashi. Aka ce ya Rasulullah, a ina za a yi sallah, lokaci fa ya yi? Ya ce sai mun je Muzdalifa. Muzdalifa nan kuwa wannan sunna ta manzo Allah abin da aka sa kenan. Gashi kuma lokaci mafi soyuwa a sallah awwal waqti, lokacin shigan magariba. Amma lokaci a magariba ita ce ba ta da canji, daga rana ta faɗi lokacin yake shiga, daga rana ta faɗi. Amma magariba da isha'i, asuba, azhar, la'asar akwai canje-canjen lokaci, amma magariba bi mujarradi gurubi shams, daga rana ta faɗi shikenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallah a nan sai mun je Muzdalifa. Har gobe in kai sallan kuma sai rana ta faɗi ake buga bindiga a ce to lokacin magariba ta yi. Saboda haka sai manzo Allah ya ce kuma kar a yi sallan magariban a nan, sai a tashi sai an tafi Muzdalifa. A Muzdalifa nan kuma akwai masu isa gurin ƙarfe 1 na dare. Ba a yadda kuma ka yi sallan magariban ba sai ka zo nan gurin. Manzo Allah ne shi kadai ne wanda yake da wannan, shi kadai ne wanda Allah ya masa wannan abu. Kai ka ce ka fasa tun da ka san lokacin magariba, kawai lokacin magariba ne ka yi sallan magani, saboda ka gane cewa annabi shine mai shari'a, annabi shine mai shari'a. Saboda haka babu halittar da ta kai Annabi Muhammadu, babu a wajen Allah, babu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ake gabatarwa cikin kowane irin abu idan ana neman a fahimci abu. Idan kaga an fara ganin annabi bai kai ba, to wal iyaz billahi mun shiga tashin hankali. Saboda haka dole mu yawaita istighfari, kuma dole mu yawaita salati wa manzo Allah domin irin wannan kalma, domin kalimatani hafifatani ala lisani saqilatani fil mizani ko to a kalma guda biyu ne, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi wallahu akbar, ko subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, ba ta nauyi a baki, amma asqalu min samawati sab'i wal ard.
Sallallahu alaihi
To amma kalman da za ka taɓa manzan Allah, qalilul jurmi sagiru, kasirul jurmi saqilun min qalilul jurmi saqilul jurmi, ga harshen bayi da nauyi, gashi naman harshen, kalma za ka faɗa sai ka ja rusa maka aikinka gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba annabawa bayan annabawa, ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila ne. Haka ne, ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To a wannan matakin na ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, Abubakar yana gaba, ga Umaru, ga Usmanu, ga Aliyu, ga dakarun da suke kai. Shin ka san yaya gidan Annabi Muhammad yake? Gidan manzo Allah, duk sahabbai suna kewaye da gidan Annabi Muhammad. Duk sahabbai sun kewaye gidan Annabi Muhammad ne Saboda duk wani yadda ka san dai in ce uwar zuma idan ta zo ta zauna, duk kowa zai zo da protected ne, ana tsare kar wani abu ya taba mai gidan. To haka gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kewaye, kar wani hari ya zo ta wajen manzo Allah, ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Gidan annabi a tsakiya ne. A tarar da manzo Allah, a sai dai a tarar da an kashe waɗansu tukunna kafin a zo wajen manzo Allah. Wannan shine tsarin manzo Allah. Amma duk da haka manzo Allah saboda kana bil mu'minina ra'ufan rahiman, an ji ƙara a cikin Madina, ƙara aka ji a cikin Madina. Kafin a ankara manzon Allah ya hau kan dabba ya je ya tsare bala'i. Mutane suna ƙoƙarin fitowa a cikin garin Madina su fito su ga yaya, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koma ku kwanta, na tsayar da bala'i, ku koma ku kwanta, na tsayar da bala'i. Kana bil mu'minina ra'ufun. Wannan ne ba neman taimakonsa? Wannan shine ba neman taimakonsa? Ka san balaga ta kai balaga. Dama kalla innal insana la yadaga an ra'ahu istagana. Ka san ga lafiya, ga kuɗi, ga mulki, ga shi kuma ana maka cara, to za ka yi duk abin da kake gani za ka iya. Shine Ubangiji yake cewa alam tara illal ladina baddalu ni'matallahi kufran. Ba ku ga lokacin da ya alam tara ya rasulullahi, ba ka ga waɗansu mutanen ba ne baddalu ni'matallahi kufran, na yi musu ni'ima suka mai da shi kafirci. Na musu ni'ima, na ba su lafiya, na ba su kuɗi, na ba su komi da komi a hannunsu, sai suka mayar kuma suna yaƙana. To yaƙan waye? Manzo Allah ne. Allazina yuzuna Allah war rasula, masu cutar da Allah da manzon Allah. In Allah zai magana ba shi yake cewa an cuce shi, an cuce shi. Allazina yuzuna Allah war rasula, masu cutar Allah da manzon Allah. Da me ake cutar? Shine kalman da nake son a gani, a gani babu wanda ya kai Annabi Muhammadu. Allah ya ce allazina yarfa'una aswatuhum inda rasulullah, masu ɗaga muryarsu a gaban manzo Allah. Sai na Umar bin Al-Khattab yana cikin masallacin manzo Allah, sai ga wani balarabe sai yana ɗaga murya, sai ya ce kai ku sa shi ya zo nan. A ce ya zo, sai ya zo. Sai suka ce masa, sai na Umar ya ce kai hal min ahli saqif ant? Ya ce min aina anta, daga ina kake? Sai ya ce min saqif, ni daga kabilan Banu Saqifa nake. Sai ya ce to zatona daga Maka kake ko a Madina kake, da ka ga abin da zan maka a masallacin manzala ka daga murya, da ka ga abin da zan ma, ka yi nasara kai ba ƙauye. Ma'ana baka sani ba, ma'azur, an ba shi uzuri saboda wannan abinda Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum ba'da an tahbada a'malukum wa antum la tashkuruna. Wannan Allah yana magana da suwaye? Su Abubakar fa, Umaru, Usmanu, Aliyu, kamar yadda aka yi maganan nan wa annabawa, haka aka zo aka sake gabatarwa akan sahabban Annabi Muhammad. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku sama da na manzo Allah. Ka jahari ba'dukum ba'da, kamar yadda kuke magana da junanku. An tahabada amalukum wa antum la tashkuruna. In ko kuka yi haka to zan rushe aikin ku, bayan na rushe aikin ba zan bari ku sani ba dan kar ku nema tuba. Eh, ba zan bari ku sani ba, wa antum la tashkuruna ya aka ce, dan kar ku nema tuba.
Kawai ku tafi a sululu, kun riga kun sha tafi ƙarfin cikin.
والعياذ بالله.
Eh, haka rasu kuma su Abubakar ne fa Allah yake musu haka. To wanda aka yi ma haka, idan kana da hankali, wa ake son ka gane, wa ake son ka kai mar adabi? Bariya na gaya muku, ban mance da wannan ba. Shin masallaci me ake ce masa? Almasjidu Baitullahi. Masallaci Baitullahi ne, ɗakin Allah ne. Ko baka wannan masajid da me ake cewa?
Masajid lillahi.
Fala ta da umma Allah ya ahada. To da Allah galiman in an zo masallacin nan aka shigo, cewa kuke an yi niyyar bin Allah, ɗakin Allah ne ba. Wa za a yi? To waye liman ne? To kun gani, to kaga ko mutum ya zama mushriki, a ya zama mushriki. Kaga abin da zaka gane liman shine manzon Allah, domin wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komi na tara shi a jikin limami. Waye limamin? Wa huwa rasul, manzon Allah ne. Waye nuna mana sallah? Waye zo mana da sallah? Manzon Allah shi zo da sallah. Wa huwa Imamu. Wa sanar da kai ya za ka yi sallah? Manzon Allah ne. Saboda haka ashe ka ɗauki siffa ne. Ashe abin da ake son mutum ya gane, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ashe ka lura ana raba Allah da annabi, amma waje ne sunan masallaci na Allah ne, in ka shigo kuma sai ka ji annabi Muhammad ciki, ko ba shi ba ne? Kuma a adadin shiga masallacin ma sai ka ce assalamu alaika ya Rasulallah. Adadin shiga masallaci kenan. In ka zo ɗakin Allah ne, amma kuma sallaman annabi za ka ma. Ɗakin Allah ne, amma annabi ya kama. To a raba su. Allah da ya tashi yana nuna maka matsayin annabi, an tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. An tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Duk Allah wawun din adafiya ce ta zuwa. Ko an ce mata akwai wata istinafa ne a cikinta. Tasbihin ma Allah sai ya haɗa da shi kawai ce shi ne. Bai raba Allah da annabi ba. To ashe ya kamata mutum in dai kana zaton ka san Allah ne, to ya kamata ka san annabi Muhammad. In kana zaton Allah ka sani, to ka san annabi Muhammad. In ko baka san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to ka faɗi ko ka faɗi. Manzo Allah shine komai a wajen Allah. Babu wani abu naka wanda Allah yake neman sa ma dama ba annabi a cikin shi. Sadakanka, cinka, shanka, azuminka, zakkanka, sallanka, ko menene za ka yi, ko menene za ka yi, in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki, wallahi abun baya, wallahi Allah bai karɓa abun ba. Ashe wannan shine kyautar da Allah ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya kamata mu yi ƙoƙari mu san annabi, mu yi ƙoƙari mu san annabi.
Sallallahu alaihi.
Kuma mu ne muka san annabi. In na ce mu ne, wanda suke ‘yan ɗariƙa da waɗanda suke kusa da su, wallahi tallahi su suka san annabi Muhammadu. Wanda in ba haka aka samu ba, na rantse da zatin Allah mutum tsalle yake, tsalle yake. Sai ka rasa gurin da mutum ya je amma yana ganin ya fahimta. To ka fahimci ne in za ka raba Allahu wa rasuluhu a haƙu an yarduhu in kanu mu'minin. In za ka iya rabawa ka raba, in za ka iya rabawa ka raba.
Annabi Muhammadu kuma shi ake cewa ka zo wajen shi. Komi Allah yana tura ka wajen Annabi Muhammadu. Qur'anin gabaki ɗaya daga bakar zuwa nasi ana nuna maka Annabi Muhammadu. Ai wanda ba musulmai ma ba su yi musun Allah ɗaya ba, ba su yi musun Allah ba, sun san akwai samuwan Allah, amma ba suke musu Annabi Muhammadu ne. Saboda ai ana tambayar su, wala in sa'ala man khalaqa samawati wal ard, me suke cewa?
Allah.
Sun yi musu, sun san Allah ne. To amma su musun su ba su yarda annabi Muhammadu ba. To rashin yadda Annabi Muhammadu shine shi kuma abin da Allah yake nufi ya nuna Annabi Muhammadu shine, ya nuna muku Annabi Muhammadu gashi shine annabin nawa, shi na zaba, shi na zaba, shi na zaba. Jama'a, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana Aqib, ana Hashir, ana Mahi. Wannan cikin sunan manzo Allah. Ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, ni ne Hamid, ni ne Aqib, ni ne Hashir, ni ne Mahi. Manzo Allah yana faɗa ana ni ne Mahi. Sai ce almahi wa bi yamhullahu al-kufra. Duk wanda ya zama musulmi to da ni ne, da ni ake share kafirci. In ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai a ce ka zama musulmi. Amma in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kana nan dai. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kana nan, baka fita ba, baka zama musulmi ba. Sai an gabatar da annabin, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tukuna ce imanin ka ya cika, ka zama musulmi. To kenan ashe abin da ake so mutane su gane, kaga idan mutum ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai a ce ka shiga musulunci. Amma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, baka shiga musulunci ba. Ya za mu yi mu gane? Sai Ubangiji ya ce man ada'ar rasula,
Qad ada Allah.
wanda ya bi manzo Allah, sai Allah ya ce ne ya bi. Sai kuma ya sai ka ce baka yadda ba, kawai dole sai ka bi Allah. Ta ina za ka bi shi? Ya kai ka san shi? Wannan irin abubuwan kaga da yawa abubuwa suna nan muta'alliqu bil asma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah huwal mu'ti. Daidai ke, Allah huwal mu'ti, Allah shine mai bayarwa. Wa anil Qasim, ni ne mai rabo, ni ne mai rabawa. Komi in za a bayar, Annabi Muhammadu shi yake raba. Kamar dai ana mahi wa biyan hullahu kubra, da ni ake shafa kafirci. Ya kai ka zama musulmi? Kafirci a duniya daga lahira kake zuwa da shi. Kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Duka haka abubuwa suke. To amma manzala sallallahu alaihi wasallam sai ga akwai abin da ake nufi, akwai abin da ake nufi wanda duk wani abin da Allah ya kawo duniya to ana rabawa, ana a duniya ne ake samun kafirci, ba a lahira ba ne, ba a lahira ba ne, a duniya ake gama da shi. Shi kafirci mu'urdi ne, aiki mara kyau mu'urdi ne, amma duk wanda ya zo daga hadarar Rabbul Izzati ya zo ne tsantsa tsarkakeke. Amma in aka zo aka haɗu sai a cakuɗe, in aka cakuɗe to sai a zo a fitar. Shine dalilin wala tamutunna illa wa antum. Wannan shine dalili. Jama'a, mu so manzo Allah, mu so manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba na jin karatu na zai yawa.
Amma na yi iya abin da zan yi yanzu. In na tsaya haka ina ganin suka ne ba za su ce mun ban yi ba. Na cika alkawari ga sarki a zaune, saboda haka ina mana fatan alheri. Dan na zo hakan na fita na bar baki ne a cikin gida, saboda na yi ta tunani kuma sai na ga ba zan iya canzawa ba. To in na ce zan canza zan sha wahala, amma dai na cika alkawari. Idan malami ya sha wahala ana cewa hairul kalami ma qalla wa dalla, in ya sha wahala ko to kamar yadda na sha wahala kenan ko. To ya kamata za mu tsaya haka kuma mu yi fatan Ubangiji ya maimaita mana. Allah ya sanya albarka cikin abin da aka faɗa. Amma mu kiyaye janibin manzo Allah, mu kiyaye janibin Annabi Muhammad, kuma a yawaita istighfari. Liman a dinga sa ana yawan istighfari, ana hada adadin. Ko da mutum a gida ne duk lalacinsa ya dinga astaghfirullah ya latif. In yayi ko da irin 70,000 70 ɗin nan ne yake yi kullum. Matan kaji ne, matan mu ha ya yi bacci. Na ce irin astaghfirullah ya latifin nan ko da 70,000 ne cikin dare kake yi a yauwa. To a dinga tsayawa ana yi domin zai ɗauke mana bala'i. Yana ɗauke bala'i. Astaghfirullah ya latif. Astaghfirullah ya latif. Domin yana cin bala'i fiye da inda ake zato. Duk wutan da aka faro to shi kuma zai ɗauke. To wannan shine abin da ya cancanta mu yi, mu dinga ganin za a yi ta kokuwa ne. Ka san shi ɓarawo yana sata, haka ne ko? Polis kuma bai fasa aikinsa ba. Yawa, wannan yana ƙoƙarin a yi ɓarna, wannan kuma yana ƙoƙarin ya kare. To wannan ba za a fasa ba. Su masu wannan tunanin ba za su fasa irin wannan tunanin akan manzo Allah. Ga su kuma da sunan musulmai ne.
Sallallahu alaihi
Sannan mu kuma ba za mu fasa ga difa'i ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Mu tsare abin da za mu iya tsarewa tare da Allah yana tsarewa manzo Allah. To amma kuma za mu yi ko don nuna soyayyar muna tare da annabi. Wannan shi ne. Saboda haka a yawaita istighfari, a yawaita istighfari, kuma a dinga tara, kar a dinga cewa an yi ba a san adadi ba. Wannan duk wani mutum in yana son ya gane yana da kuɗi ko a banki ne ya kamata ya dinga ɗaukar lissafi, ya san nawa yake da shi. Yawa, haka ya kamata. In baka da shi an san baka da shi kawai, amma kar ka yaudari kanka da wannan manufa. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya ɗaukaka addini da mu, Allah ya samu daga cikin bayan sa salihai. Zan ba da dama ko akwai masu tambaya akan abin da na faɗa. Zan ba da tambaya biyar, amma a tambaya biyar ɗin ko yaya na kai awa ɗaya cif insha Allah zan dakata. In kuma babu shi kenan. Na ba da dama duk wanda yake da tambaya ya yi tambayarsa. Na ba da tambaya biyar, a yi man tambaya guda biyar ƙwarara. Bismillah.
Karamakallahu, kamar ya kamar istighfar nan ya ladifu kafa 70,000, a kowane lokaci ake so a yi koko akwai?
Na. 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 A ba duk lokacin da ya kamata a yi shi a yi shi. Amma a haɗe ne, astaghfirullah ya latif. Astaghfirullah ya latif. Haka ya kamata. Idan mutum ya yi, in ka ji daɗin shi ma ba sai ka ba za ka iya bari ba. Domin yana ɗauke talauci, yana ɗauke kuncin zuciya, yana hana kunci a zuciya. Ko da 3,300 kake yi kullum, to za ka ji bambancin rayuwanka. In mutum yana da irin zafin rai da sauransu, zai dinga jin Allah yana sassauta shi. Wannan haka ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakalla, kaman a cikin azumin nan da wuce na ji wani malami a karatunsa.
Na.
Yana ce shi baya buƙatar taimakon kowa.
Ya shi ne na yi magana kansa.
Ashe har manzon Allah ma ce baya son taimakon kowa.
Haka ne.
Ga wannan magana ta malam.
Ai dan kayi bacci ne.
Gaskiya ne. A kan shi aka yi magana. An yi magana a kan shi. Da malam kayan.
Ai mutumin da ya ce ai ƙarya yake, baka ji abin da na ce ba. Ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana Hashiru, ana Aqibu, shi ana mahi. Mazala ne ke faɗa, shi ne mahi. Sai ya ce wa biyan hullahu kubra, da ni ake shafi kafirci. To ya za ka yi ka zama musulmi?
Da taimakon shi.
Saboda da ka zo duniya an ka zama a ɗan ba ma guji, ai ka tafi sai abin da hali. To amma da taimakon manzo Allah in aka zo kana zuwa duniya dama ka zo ne daidai, to sai a ce a zo a yi maka huɗuba wajen malamai. To wannan huɗuban fa wajen malamai din taimakon annabi ne. Domin wa ya gaya maka ya ake yi kiran sallah a kunnen dama, ya ake kiran sallah ake iƙama a kunnen hagu, ya ake yi? Ka san wannan shine talqini. Yanda ka zo daga can, to a nan ɗin ma annabi shine na can ɗin a nan. Daga nan ne ba aka cire maka kafircin. An fahimta? Idan kuma baka samu daman hakan ba, ka zo wajen wanda baya sallah, sai aka zo aka ce kana son ka zama musulmi. To in ka zo kana son ka zama musulmi ne zaka ce ashhadu an la ilaha illallah, me zaka ce? Wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi bi yamhullahu al-kufra. Ai da ni aka shafe maka kafircin. Ko ba haka ba ne? Haka abin yake. Eh. Na. Sai waye? Na.
Amma malam, kafin na yi magana, ka ce tambaya ka bayar guda biyar.
Na. Eh.
Ni kuma ta ba tambaya ba ne, magana ne a ban dama in faɗa.
To in ka tashi a'a.
Bismillah.
Akan wa za ka yi magana?
Kan sojoji na musulunci.
Ban gane sojojin musulunci ba, kamar su sahabbai?
Kamar yan agaji namu ne.
Eh.
Ni na
Me kake so ka ce?
Ina buƙatar dama malam da isarka don isar annabi Muhammad.
Sallallahu
Na san ka san sai ya da mahaifiyata.
Na.
Masoyar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ko wani abu da yake kona min rai.
Na.
Na daɗe ina so in shiga wannan cikin jama'an sojojin musulunci yan agaji.
Na.
Ba ni da halin da zan je in biya fom ko uniform.
Na.
Ina so in zo in same ka har gida, sai ga kai ka zo gida.
To me yasa kake son ka faɗa wa mutane?
Haka ne.
Ka zo waje nan ka ga ba a yi ba?
Ban zo ba. Ban zo ba. An gama ma. Inda na samu daman Allah da zai.
Shi ke. To sai ne.
Bismillah.
Na. Sai sai wa ina kuma tambaya.
Mai tambaya na gaba.
Akan makalla.
Na.
Wato muna dan bukatan ƙarin bayani akan abin da ya shafi matsayin wato magabatanmu.
Na. Na.
Idan muka ce magabata, muna nufin abin da ya shafi waliyai.
Na.
A shekarun baya, duk wanda aka ba wa ɗarika ko kuma ɗan ɗarika, wanda yake da tutiya ko kuma wanda yake kai tsaye ake nuna mashi da Shehu Ahmad Tijjani.
Na. Na. Radiyallahu ta'ala.
Kuma shi na abin ambato.
Haka.
Kuma shi muka sani, kuma shi ne mai ɗarika.
Haka.
Amma a marra na yanzu, idan an taɓa magana kwata-kwata yanzu ma daina ambaton Shehu Ahmad Tijjani sai dai Shehu Ibrahim.
Na.
Wanda muna ganin kuma shi Shehu Ibrahim, shi kuma bai wata ɗarika ta kai shi ko kuma ba da ɗarika ta kai shi.
Na. Na.
Na Shehu Ahmad Tijjani ne ya yi.
Radiyallahu ta'ala.
Har abin ya kai ga za ga mutum zai sa suna ya sa suna Inyas, har mace ma ana bata Inyas.
Inyasiya.
Inyasiya. Musamman dan bayani malam zai mana dan wannan wuna dan warware mana wannan matsala.
Abin da yake Ka san ka ga Sayyidina Abubakar, ka ga irin ɓuyan Sayyidina Abubakar, ka ga A duniya babu wanda ya san sirrin manzan Allah kamar Sayyidina Abubakar. Sannan kuma babu wanda ya yi imani da manzan Allah kamar Sayyidina Abubakar. Wannan kujerarsa kenan guda biyu, wanda a cikin babu wanda ya kai shi. To amma bayyanan Sayyidina Umaru, kaga Sayyidina Abubakar ranar sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe kansa, 'yan mata suna waƙa a wani ɗakin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Rasul sallallahu alaihi wasallama sajjara asahu, ya lulluɓe kansa. Sai na Abubakar ya shigo ya je kama faɗawa sai da Aisha, saboda wayannan jariyan wayannan kuyangin suna wajenta ne. Sai manzo Allah ya warware kansa, sai ya ce da uhuma kabas li kulli qaumin idi, kowane mutum yana da idi, wa haza yawmi idina, yau ranar idin mu ne. Shedan da yake gurin nake son gaya maka, manzo Allah yana gurin, shedan yana gurin. Sai na Abubakar ba fasa abin da ake ba, amma sai na Umar yana zuwa yana assalamu alaika ya Rasulallah. Yaran da baki ɗaya ka nema aka rasa. Abinda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya man iza ra'ahu shaytan salaka fajjan salaka fajjan gaira fajji, ya wanda in shaytan suka haɗa ido da shi yana shigowa layi, to shi sai ya tsallake wani layin ya bi saboda kar su haɗu. Ga Umaru ya zo ya yi abin da Abubakar bai ba, kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gudu. Wannan abin da yake faruwa, ka san aikin Sayyidina Umaru a ka'idan da Jibril ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk aikin da Allah ya yi Umaru ya yi, kuma shi kaɗai ya buɗe rubu'ul duniya, kashi ɗaya daga cikin kashi huɗu na duniya Umar bin Khattab shi ya kai musulunci. Amma aikin Sayyidina Abubakar guda ɗaya ne. Allah ya sa ka fahimta. Aikin Sayyidina Umar guda ɗaya, aikin Sayyidina Abubakar guda ɗaya da shi Allah ya yi Umaru. Ka gani? Ko dai an ji?
Mun gane.
To abin da ke son ka gane, aikin Shehu Tijjani, aikin Shehu Tijjani gabaki ɗaya, aikin da aikin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yadda yake ɓuya, to Shehu Ibrahim aikinsa ɗaya, aikin Shehu Tijjani ɗaya ne aka yi Shehu Ibrahim da shi. Amma shi halifansa ne. Saboda haka dukkan abubuwan na Shehu Tijjani a bakin Shehu Ibrahim ɗin aka sani. Saboda haka sai suka zamo su ne, shi ne mafi kusanci da mu a zamanin. Ka ji maganansa, ka san waye shi. Duk ba wani halifan da ya kai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne, domin tsakaninsa Shehu Tijjani shekara 100. Eh, shekara 100 tukuna ka yi Shehu Ibrahim. To amma duk komi na Shehu Ibrahim ai ya ce ta tifai da ciwon nasu ala gayati ma yakunu alai min dhiqin wa shiddati. Ai zuwansa ne. Yanzu da mu mun tashi, akwai wani tsoho da yake karanta, akwai wani yaro da yake karanta wazifa, sai dai tsofaffi.
Wannan haka yake.
Kuma ko yanzu kai kanka ka sani ba dan wanda suka wuce ba ka zo la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba shi ne zikirin da ba? Ba shi ba ne? Yanzu ka yi wannan zikirin a saurare ka? Ai ba zai yiwu ba, saboda duk yaran bacci za su watsa su baka kuɗi.
To amma ka duba la ilaha illallah, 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 ko ba ka ba ne? Ba ka abin yake ba? To menene aikin da yake faruwa a yanzu? Sai ka duba aikin waye. Saboda haka shi aka fi sani. Saboda haka tunda shi aka fi sani a yanzu, to in aka shi aka sani, shi kuma ya san Shehu Tijjani. Wannan shine abubuwan da ya sa mafiya yawa wannan abin su faruwa.
Assalamu alaikum.
Na ai ka gani ko ka To na ga wani mai tambaya.
Na gane malam.
Karamakallahu, na so kai mana ƙarin bayani akan rantsuwa da manzon Allah.
Na
Wasu suna ganin bai dace a rantse da annabi ba, wasu kuma suna ganin cewa ya dace in an yi ta yi.
gaskiya ne, ya zo cikin littafi hadisi manzo Allah Ahmad bin Hanbal yana cewa wanda ya rantse da manzan Allah la tuhunas, ba a warware, in kafara ne sai an yi kafara, ba a cewa rantsuwan ba ta yi ba.
Na.
Wannan masaban Ahmad bin Hanbal kenan. Amma a sauran maganan hadisai suke man kana halifan fali halif billahi aw liyasmut, wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. To amma shi Allah da annabi yake rantsuwa. La'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun. Shi Allah da annabi yake rantsuwa. Ko kuma tun da ba ku san annabin ba to ku rantse da ni. Amma da kun san annabin, rantsuwa da annabin yayi. Ka ji yadda abin yake. Amma na yi maka zagaye, ban san ko ka gane ba.
Na fahimta malam.
Na? To. Na. Na.
Ayar da take magana kan wa innaka latahdi ila siratin Allah malam ita nake so a warware.
Na. Ai biyu ne ayoyin. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan tauhidi ne. Innaka la tahdi man ahbabta, baka isa ka shirya da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne ke shirya da wanda yake so. Sai kuma gashi nan ya sake cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, wallahi kai mai shiryarwa ne. Kuma duk nassin Qur'ani. Sai shi kuma manzo Allah ya ce bari to ku sha kurmin ku. Ana innama ana ya rasulullah, ana rahmatun muhudatun, riwayan Tirmidhi. Ana rahmatun, ni rahama ne, in ji manzo Allah, muhudatun kuma mai shiryarwa. To irin wannan ne yake gwari wa 'yan izala. In suka ɗauki wancan suka ɗauki wannan su kasa warware yaya suran abu ne, saboda ba a raba Allah da annabi. Baya ka gane shi ke. Saboda haka na cika muku, na cika muku.
Saura addu'a malam. Malam kai za ka mana addu'a.
Eh to zan iya yi.
Ni da saura malam ba ci ba.
A to shi kenan. Allah ka yi da mu dan manzo Allah. Ka rufa mana asiri dan manzo Allah. Ka ƙara mana son manzo Allah. Ka shirya da mu, ka shirya da zuriyar mu, ka sa mu daga cikin bayan su salihai. Ka tunkuɗe mana duk abin da muke tsoro. Zahiran wa batinan bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya salatul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Allah sa na addu'a na cikin hidimar aure.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اللهم صل على سيدنا محمد
Alhamdulillah, masha Allah, karatu kenan da aka saurara daga babban malamin addinin Musuluncin nan kuma shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Muhammad Harisu Salihu Jos, wanda ya gabatar game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a wannan lokaci ana da matuƙar buƙatar irin wannan karatun, duba da irin wasu sababbin aƙidu da irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke fitowa da shi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa malam da alheri, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malaman mu daban-daban don ilmantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.